Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 26, a yau insha Allah za mu tashi babi na 27.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A taƙaice, ƙarfe 6 ta zuba musu waken akan sa ci. Zahira ko ta ci, ta ce ta ƙoshi. Nadiya ko duk da Zahira na ta mata ido akan kar ta ci. Nadiya a haka ta zauna ta ci waken nan, yana daɗe mata harshe tare da soya mata zuciya. Wani ikon Allah, ba abin da ya samu Nadiya, tana nan da ranta har yanzu, har da yaranta ma. A taƙaice sosai Murja ta buɗe babi babi na mugunta tana gana wasu Zahira. Tijjani bai taba sani ba, dan idan ya kusa dawowa sawa take su yi wanka ta ɗauko masa kayan da ya siya musu. Da yar tsana akan su rinka wasa da shi, shi ko Tijjani idan ya dawo baya gane wasan. Sosai take masa horon yunwa, Zahira ta rinka wani irin rama. In dai ta saka wani abu a bakinta, Jamilu mai shago ne ya bata. Nadiya kuwa haka take ɗirkawa kanta fatan wake mai sabulun Kano. Ta yi ta kashi ga uban duka da take musu da sun ɗanyi wani kuskure. Kullum makota sai sun ji ihun su Zahira tana ɗirkar su. A haka har Jamilu mai shago da abin ya ishe shi saboda tausayin su Zahiran ya je har gidan ya kwaɗa sallama. Murjana fitowa ya hau mata masifa yana, "Ki ji tsoron Allah, ki daina zaluntar yaran nan. Idan babu idan iyayensu, Allah da ya halicce su yana kallon ki. Banda mugunta mai yaran nan suka tare miki da yake musu irin wannan duka? Ina ruwanka shugaban munafukai, ko kashe su na yi ina ruwanka? Ka shiga uku da munafurci, wallahi ka fice min daga ƙofar gida kafin na ɗebo ruwan zafi na watsa maka." Murja ta ce cike da masifa. Jamilu zagin ta ya ci gaba da yi yana rantsuwar akan sai ya haɗa ta da hukuma ya kauce wa ruwan da ta watso masa ta rufe ƙofar ta. Tana shiga ciki ta yi kan Zahira da Nadiya ta hau duka akan sun kai kararta wajen Jamilu. A ranar kuma Jamilu ya yi ta jiran dawowar Tijjani don ya gaya masa, sai Tijjani bai dawo da wuri ba har ya tashi. Washe gari kuma da ya fito Tijjani ya fice. Karfe 8 ya ga Zahira ta fito ita da Nadiya da bokitin ruwa a kansu. Shi kuwa ya kira su suna zuwa ya ce, "Idan na baku kuɗin mota za ku iya komawa gidanku?" Da sauri Zahira ta gyaɗa masa kai tana, "A gadon kaya gidanmu yake, in dai aka sauke mu a junction za mu iya zuwa gidanmu a kafa, dan Allah ka taimaka mana da kuɗin motar." ₦50 Jamilu ya ɗauko ya ba wa Zahira yana ta ijiya bokitin ma yanzu ta riƙe hannun Nadiya su gudu. Ai Zahira da sauri suka dira bokitin ta riƙe hannun Nadiya suka fara tikar gudu. Suna wuce gidan Murja ta buɗe ƙofa nan ta siyo madara. Ai kuwa ta hango su Zahira na tikar gudu, ita ma bin su ta fara yi a gujen, ta ji kafar ta ya riƙe. A daidai lokacin da wani mai Vespa ya zo wucewa ta yi saurin tsayar da shi akan ya taimaka mata su bi bayan waɗancan yaran. Guduwa za su yi. Da sauri ta haye Vespan, Zahira ko tana ganin haka ta ƙara riƙe hannun Nadiya suka ci gaba da tikar mungun gudu. Suna zuwa titi wani mai bus na ƙoƙarin tafiya, Zahira ko ta ɗaga hannu biyu ta hau tsayar da kwandastan. Yana tsayawa suka shiga motar da sauri a daidai lokacin da Murja ta sauka ita ma daga kan Vespan. Ta hau tsayar da kwandastan, Zahira ko ta hau roƙarsa kar ya tsaya, kashe su za ta yi. Ba su kuwa tsaya ba, direba ya ja bus ɗin suka tafi. Murja kuwa ta tari wani bus ɗin ta bi bayan su. Na'ima wani irin rashin lafiya Walid ya rinka yi da ya ɗaga min hankali, duk yanda na so zuwa gadon ƙaya gidan anti dan na ga yarana sai ban samu zuwa ba saboda zaryar asibitin da nake fama da shi. Wani irin kuraje ne suka feso masa ƙananu, ga kashi da yake yawan yi, ko nono sai na yi da gaske yake sha, shi ma yana sha wani zuban haka zai ta kwara amai. Da daddare kuwa haka nake zaman dirshin ina jijjiga shi don kuka yake kwana yi. Duk magungunan da nake bashi ban ga alamar yana jin sauƙi ba. Sosai hankali na ya rabu gida biyu, ga na rashin lafiyar Walid ga na yarana da nake ji kamar na mutu saboda kewar su. Idan bacci ya saci ɗauka na ko haka zan ta hau mafarki da su Zahira suna kuka suna miƙo min hannu. Wani zubin kuma wai sai na ga suna gudu, wata mata na bin su da wuka. Sosai nake jin kamar yarana suna cikin maiwacin hali. Ya zama dole na je ko da ko Walid ɗin ba shi da lafiya. Sai dai abin da ya hana ni zuwa gidan anti shine wani mai maganin gargajiya da aka haɗa ni da shi da ke hanyar Zaria da aka ce na kai Walid wajensa zai samu lafiya idan dai na kai shi, dan kamar cutar tasa ba ta asibiti ba ce. Ban so zuwa ba sai da Hassana ta dage min akan naje, suna da dangi a can, na sauka a gidan har mai maganin ya gama duba Walid ɗin. Dan idan dai ka je baya bari ka taho sai ya ga alamar maganinsa ya maka aiki. Ba a san raina ba haka muka je ƙauyen da Walid da kwatancen da Hassana ta min, na isa gidan 'yan uwansu.
Da wata a gidan ta raka ni wajen mai maganin, yana duba Walid ko ya haɗa min magungunan gargajiya. Yana cikin kwana 3 insha Allahu zan ga canji, na rinka kawo shi safe da yamma. Cikin ikon Allah ko da fara amfani da maganin na ga Walid ya fara samun sauƙi. A madadin kwana 3 da na soyi, sai gashi sai da na yi satin. Sati ɗayan nan da na yi, Allah ya san ba a nutse nake ba, ba kuma a hankali na nake ba, saboda tunanin yara na, dan ban fasa mafarki da su ba. Ni na san mafarki na wani zubin yana zama gaske, duk da ina taya yara na da addu'a, ya zama dole ina komawa na je na gansu. Haka kuwa aka yi, ina dawowa washe gari da sassafe na goya Walid na saka niqab na nufi gadon kaya. Gidan anta na isa kaina tsaye, lokacin zuwan su makaranta bai yi ba, haka ne ya sa muka rinka dan taɓa hira da ita, hankali na gaba ɗaya yana kan agogo. 3 na yi kuwa yara suka fara cika ƙofar gida, ni kuwa tsabar matsuwa san na ga yara na haka na saka niqab na je na tsaya a bakin ƙofa ina kallon duk 'yan makarantar da suka rinka zuwa. Duk yanda anti ta yi da ni akan na zauna na ci abinci kar na damu, har cikin gida za ta kira su. Cikin kin sauraron ta na yi, a haka na yi tsayuwar awa ɗaya kafin na hango Minal, Humaira da Rahima sun nufo makarantar. Hannunsu riƙe da na juna. Uniform ɗinsu ya yi wani irin datti, ko wankewa ba a yi ba, bana jin ma ko wanka sun yi. Rahima ma sai tsince-tsince take a ƙasa tana kaiwa bakin ta, Minal na hana ta. Hawaye ne suka hau zubo min, ƙirjina na bugawa da sauri, wai da raina yara na suka zama haka, to ina Zahira da Nadiya? Na ƙara ɗage wuya na ko zan gansu daga bayansu, sai dai ban ga mai kama da su ba. Har su Minal ɗin suka ƙaraso suka zauna akan tabarma. To sai na ji hankali na ya tashi, na fara ƙoƙarin fita wajen su. Anta da ke gefe na a tsaye ta riƙe ban hannu tana na koma ciki, bari ta fita ta kira su. Da sauri na shiga falon anta na zauna sosai, na matsa da su shigo, gashi anti ta hana ni cire liƙaf ɗin fuskata. Tunani kawai nake, mai ya hana su Zahira zuwa makaranta? Ko aiki Safiya da Umma suka saka su shi yasa suka hana su zuwa? Ko dai kuma dukan su ma Safiya ko Umma ke yi? Amma idan Nasir ya bari aka ci zalin yara na, ba zan yafe masa ba. Sosai hawaye ya jika niƙaf ɗina. Walid kuwa na kan kujera yana ta baccin sa. Shigowar anta da Suminal ne yasa na ƙara jin bugun zuciyata ya ƙaru. A haka na rinka rarraba ido na akan su, tausayin yara na na rufe ni. Sun yi wani cirko-cirko da su kamar ba su ba. Kamar na isa wajen su na ga anta ta girgiza min kaina. Na daure na zauna na ci gaba da kallon su ina addu'ar anti ta musu tambayar da ke raina. Abinci anti ta ɗauko musu a faranti tana direwa suka hauci kamar waɗanda ba su taɓa cin abinci ba. Anti a gefe na ta zauna ta ɗan matsa hannuna saboda shashshekar kuka na da ke fitowa. Ana ji dan sosai na ji zuciyata ta karye da ganin yara na a yanayin nan. Dubi yadda Rahima ta zama baka, yarinyar da duk 'ya'yana ba mai faranta. Da yake cire hijabin sa suka yi, kitson kansu ma ya bala'in tsufa, ko tsagan ba a gani. Minal, dama ba ku ci abinci ba ne? Anta ta ce tana ƙara ɗan tattaɓa hannuna alamar kar na yi magana. Mun ci ba mu ƙoshi ba ne, waye ya ba ku abincin? Mama ce ta ba mu, haka suke cewa Umma. Ina abban ku? Baya nan, ya fita da sassafe. Ba ku je makarantar boko ba ne? Eh, ba mu je ba, an koro mu kuɗin makaranta. Ina Zahira da Nadiya? Ya banga sun zo makaranta ba sai ku kaɗai? Kirji na wani irin bugu yake a lokacin da na ga Minal ta kalli Anta tare da cire hannunta daga cikin abincin tana, Abba da Mama sun ce sun bata, mun daina ganin su. Anti, umman mu ta tafi ta bar mu. Anti, Zahira ma da Nadiya sun tafi sun bar mu. Ba mai mana wanki da wanka, kullum sai abba mu yayi kuka da daddare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, na shiga uku na lalace, yara na sun bata. Zahira da Nadiya sun bata fa, nace cikin azabar tashin hankali ina miƙewa tsaye. Muryata da Siminar suka je sa suka miƙe a tare cikin ihu suka ce Umma. Ban san lokacin da na fashe da wani irin kuka ba, na fusge na ɗin fuskata na durkushe na fara kuka. Yara na suka ɗebo a guje suna ihun Umma, suka zo suka rungume ni gaba ɗaya. Minal kawai na iya riƙewa ina, Minal, mai kika ce? Kika ce Zahira da Nadiya sun bata? Kamar ya sun bata? Minal, kin san mai kike cewa kuwa? Tun yaushe suka bata? Umma, sun daɗe da bata, mama ce ta dora musu tallan abinci shine ba su ƙara dawowa ba. Naji Abba ya ce an sace su. Wani irin miƙewa ne na fara ƙoƙarin na yi waje da gudu, anti kuwa ta riƙe na gama ina, ki cika na anti, wallahi yau sai dai su kashe ni. Kina ji, Zahira da Nadiya sun bata. Anti, ta yaya yara na za su bata? Wallahi ba zan yarda ba, sun daɗe suna min abu ina ƙyale su. Amma wallahi ba zan yarda su batar min da yara na ba. Mai na musu haka suka tsane ni? Wallahi gidan zan je anti, ki cika ni. Na ce ina ihun kuka. Anti kuwa ganin da gaske nake sa ta kira alaran mamijinta. Ina bala'in jin nauyi da kunyar sai yana shigowa na nutsa, amma ban fasa kuka na ba.
Sai kiran na shiga uku na lalace nake, ko Walid da ke kuka ban kalla ba, sai anti ce take jijjiga shi. Su Minal ko manne min suka yi suna tsoron kar na ƙara tafiya na bar su. Anti ce ta kora masa jawabin abin da ke faruwa. Shi kuwa cikin mamaki ya ce sun bata fa suka ce, amma ai muna gaisa da Nasir din bai taba ce min sun bata ba. Dan ko shekaran jiya da na ƙara tambayar sai su Zahira suka daina zuwa makaranta ce min yayi hutu ya kai su. Ban ga kuma alamar tashin hankali a fuskarsa ba. Cikin kuka na ce wallahi boyewa yake, baya so a ji labarin sun bata dan ya san zan iya jin labarin. Malam, na san wace ce uwar mijina, wallahi za ta iya batar min da yarana. Dan Allah ku bar ni na je gidan da kaina su fito min da yarana. Haka ma suka taɓa batar da Nadiya da kyar aka ganta, dama sun tsane su. Dan Allah malam ku bar ni na je da kaina. Na ƙarashe cikin ihun kuka ina dafa kirjina da na je na mun suya. Wai yarana sun bata da raina aka ɗora wa yarana talla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kwantar da hankalinki Na'ima, bari na tura maman Sadiya ta je gidan da kanta mu bi komai a hankali. Insha Allah ina kyautata zaton hutun ya kai su ba su bata ba. Bari ta je ta dawo mu jiya suka yi da yan gidan. Ni dai dan ya mun dole ne da tuni na kusa isa gidan. Anti ko hijabin ta zura ta yi waje, yara na ko suka hawa bani labari irin rayuwar da suke yi da su Umma. Umma dai ba ta dukan sa, amma Safiya kam tana kai musu duka. A labarin ma da Minar ke bani da yake tana da surutu cewa ta yi wani kullum yana zuwa wajen Safiya zance. San bana wani gane maganar da Minar ke min, zuciyata tana can wajen anti. Fata na ta dawo ta ce min ta gan su Minal. Minal ce bata san mai take cewa ba. Rahima kuwa sai wani narke min take tana min ƙananan shagwaba. Umaira kuwa hannuna ta riƙe gama cikin nata tana umma dan Allah kar ki ƙara tafiya ki bar mu kinji. Anti kuwa a lokacin da ta isa gidan da sallama ta shiga gidan. Hajara na zaune tana shan garin kwaki da 'yan canjin da Nasir ya bata. Safiya kuwa tana can gefe tana cin abinci a farin roba da kana gani ka san na siyarwa ne. Shinkafa ne da miya har da lemu, ta ci uban kwalliya. Ba wanda ya amsa sallamar da ta yi. Safiya kuwa har wani yatsa na fuska ta yi tana wa anti kallon up and down tare da cewa lafiya, daga ina? Wani irin harara anti ta watsa mata ta kalli Hajara da ta karasa kwankwaɗa garin da take sha tana shigo mana, daga ina? Cikin anti ta karasa tana kallon yadda gidan yayi gaje-gaje da ba kintsi. Ta zauna a gefen tabarmar da Hajaran ke kai ta hau gaida Hajaran. Hajara ta amsa cikin ɗan sakin fuska tana jiran ƙarin bayani. Sunana Hafsa, matar malamin su Zahira. Ni kwana biyu ba mu ga Zahira da Nadiya sun je makaranta ba, shine malam ya ce na zo gida da lafiya suka daina zuwa. Dole ne sai sun zo makarantar, lafiya lau, kawai ba mu ga daman su zo ba ne. Safiya ta ce tana harare harare. Baiwar Allah, ba wajen ki na zo ba, ba kuma da ke nake magana ba, da mahaifiyarki nake magana don ita nake kallon mai hankali. Sanin baki da hankalin yasa ko kallon naki ban yi ba. Wani irin ashar Safiya ta leleyo, anti kuwa ta ja tsaki ta kalli Hajara da ke ta juye-juye kafin ta sauka ajiyar zuciya ta ce, wallahi sati 2 da kwana 6 kenan da batan Zahira da Nadiya. Tsotsayi daga dora musu tallan shinkafa da miya su kai titi su dawo, har yau dawowar da ba su yi ba kenan, ba neman da ba musu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai an take maimaitawa. Hankalinta a bala'in tashi, ya tabbata dai su Zahiran sun bata. Yau me za ta ce wa Na'ima? Kullum sai babansu ya fita da sassafe neman su, sai da daddare yake dawowa, sai dai ku taya mu kawai da addu'a, abu dai babu daɗi. Anti bata iya ƙara ce komai ba, ta miƙe ta fita tana haɗa hanya. Sosai ta ji hankalinta ya tashi don ta san yau Na'ima sai ta kusa ƙaramin hauka. Ita ma da nata sakacin da bata duba yaran akai-akai kamar yadda ta alƙarwanta ma Na'ima. Lokacin da ta isa kasa shiga gidan ta yi sai da malam ya hango ta iso wajenta, ta ja shi gefe ta gaya masa yadda suka yi da mahaifiyar Nasir. Sosai hankalinsa ya tashi yana mamakin ya yara za su fita har guda biyu amma Nasir ya ɓoye musu. Anya akwai gaskiya a lamarin nan kuwa? A tare suka shiga gidan, ina ganin su na miƙe da sauri na je wajen Antaru da ina. Kin ga su Zahiran ko ƙarya Minal take ba su bata ba ko? Na jero wa anti tambayoyin ina riƙe hannunta gam. Zauna mu yi magana, malam ya ce. Ni ko na zube a ƙasa ina salati. Ta tabbata dai yara na sun bata, salati kawai nake ina ihun kiran Zahira da Nadiya. Ina na yi nadama da na tashi tafiya ban tafi da su ba. Ashe kallon ƙarshe na yi wa Zahira shi yasa take ta waiwaye na da zan tafi. Mai na yi wasu umma haka suka nemi su batar min da yara na? Mai Zahira da Nadiya suka masa da zafi haka? Da kyar na tsakaita kukan da nake, malam ya ce ki kwantar da hankalinki. A gaskiya bana jin yaranki sun bata, dan da sun bata gaskiya za mu ji labari. Ina dai zargin Nasir dai hutun ya kai su, dan ina ganin su a bakin titi wajen ginin shaguna nan na bakin titi. Da yaranki sun bata bana jin zai iya wannan ginin, dan haka yanzu ki bari da daddare zan je wajen Nasir. Da kaina na ce masa na ji a gari an ce yaransa sun bata, da gaske ne ko ƙarya ne? Kar ki damu, insha Allah yaranki ba su bata ba. Sun bata malam, boyewa kawai Nasir ke yi, dan ni ban san inda zai kai yaran nan hutu ba, dan Allah ku bar ni na je gidan.
Da ƙyar suka shawo kaina akan na bari gobe na je gidan, dan dagewa ne sai na je su Umma sun fito min da yara na. Sumnal ɗin ma riƙe su na yi, na dage akan wallahi ba za su ƙara komawa gidan ba. Su ma kuka suka rinka yi akan ba za su tafi su bar ni ba. Da ƙyar malam ya ba su baki akan su je gida, gobe zan zo na ɗauke su da kaina. Kuma kar su gaya wa kowa sun gani. Ya haɗa musu da alewa, da ƙyar suka yarda suka tafi. Bayan na musu alƙawarin zuwa gobe zan tafi da su. Duk da har ga Allah daga anta har mijinta dan sun min fin ƙarfi ne, da wallahi ba abin da zai ƙara raba ni da su. Ko gida ban iya koma ba saboda har ga Allah gobe da sassafe zan dira gidan, daga Ummu har Nasir wallahi sai sun fito min da sinadiya. Har wani zazzaɓi na je yana neman rufe ni. Alaramma ko masu ɗaukar karatu wajensa ne yasa a ranar bai samu zuwa gidan ba. Ni kam dama yanda na ga rana haka na ga dare. Ko ya na ɗan rufe ido na sai na kamar Zahira da Nadiya na kuka suna cikin wani hali. Idan dai wani abu ya same su, ni ma kaina ba zan yafe wa kaina ba. Da asuba na so dira gidan saboda ina son na samu Nasir a gida, sai dai malam da ke waje zaune da almajirai ya sa na koma ciki. Anti ma ni haushinta nake ji da rarrashin da take min, ita kuwa gadon na matsu na fita yasa ta saka hijabin ta ta fita wajen malam. Ba jimawa kuwa sai ga ta ta dawo tana ta tashi na tashi mu tafi. Da sauri na saba wallet a baya na muka hawa hanya. Ba ni da burin da ya wuce na isa gidan. Muna kuwa isa gidan, ban tsaya wani buga ƙofa ba, na hanka da ƙofar na shiga. Nasir ne a tsakar gidan da tsintsiya yana shara, Umma kuma tana daga bakin ƙofar ta a zaune. Similar kuma suna kan tabarma suna shan koko da kosai. Nasir tsintsiyar hannunsa ne ya kubce daga hannunsa a lokacin da muka haɗa ido da shi. Umma kuwa har tana tuntuɓe wajen miƙewa. Yara na kuwa suka taso a guje suka rungume ni suna ihun Umma. Ni kuwa raina a haɗe na ce, "Nasir, ina Zahira da Nadiya? Nasir, ina haka min su?" Ko kallon Umma ban yi ba da ke masifar uban me na zo nema, ban ma san ta zo kusa da ni ba. Nasir kuwa kamar mai tsoron magana na ga yana ta min magana da ido. Ni kuwa cikin jin haushi na ce, "Nasir, ina Zahira da Nadiya?" Na ce wallahi tallahi ba zan yarda ba. A yau sai an fito min da yara na, Nasir, idan ba haka ba wallahi hukuma ce za ta raba mu. Na rantse da Allah. Yaranki sun ɓata, ke abin da zaki yar iska, ka ji mara mutunci. Ke kaɗai kika haife su, na ga shi Nasirin ya fi ki iko a kansu, shi ma ya fara ɗaukar dangana, ballantana ke ɗin banza da baki ma san ciwon su baki zo nan kina mana hauka. Kin daɗe baki haɗa mu da hukuma ba, idan ma sa nan da kika zo da shi kenan dan ki dawo gidan nan, wallahi ba za ki dawo ba, muguwa azzaluma. Daga fitar ki kika je kika yi wa yaro na asiri duk ya tsiyace. Amma ba abin da zai ƙara dawo da ni gidan nan, kin ce ba kiya suna na, rabu da ɗanki na kuma tafi, don haka a bani yara na tafi da su, kar a sake a yarda wani abu ya samu Nadiya da Zahira dan ba abin da suka muku. Mu je waje mu yi magana na Ima, Nasir ya ce a hankali kamar mai ciwon makogaro. Turjewa ne Umma ta yi ta auna min zagi, anti kuwa ta ja hannuna muka yi waje. Dan ta lura kamar akwai maganar da Nasir yake so ya min, amma baya so yi maganar a gaban Umma. Su Zahira kuwa kwandastan tambayar sai ina za su je, suka ce masa Gadon Kaya suka yi. Shi ko ya ce ba nan suka yi ba, su Ɗorayi suka yi, amma za su ɗora su a motar Gadon Ƙaya. Zahira da Nadiya kuwa sai juyawa suke suna kallon motar da Murja ta hau da ke bin bas ɗinsu bumper to bumper. Sai da suka iso junction bus ɗinsu ya tsaya saboda su ɗora su Zahira a motar Gadon Ƙaya wanda Murja kuma ta hau ya wuce. Sai da suka yi nisa ta lura da motar su Zahira ya tsaya, ta yi saurin cewa akwai na nan, ta sauka da sauri ta dawo baya. Sai dai kafin ta isa wajen su Zahiran har sun samu motar Gadon Ƙaya sun hau. Direban ma ko karɓar kuɗin bai ba, ya ce su bar shi. A haka Murja ta ƙara tara wani bas ɗin ta bi bayan su, fatan ta kawai ta isa wajen su kafin su je gidan su tona mata asiri. Sai dai duk inda suka so da bas ɗin su Zahira sai da ya ɗan musu nisa. Suna isa junction ɗin Gadon Ƙayan su Zahira suka sauka da sauri suka hau gudu. Murja da ke ankare da su tana ganin kwanar da suka shiga ta ce kwandastan akwai na nan. Ta sauka da bakin sauri tana ba wa kwandastan kuɗi. Ta tare mashin akan ya shiga kwanar nan, ga wasu yara can suna gudu, don Allah ya taddo su. Su Zahira ko gudu suke suna faɗuwa don sun ga hawanta mashin ta kusa cin musu. Nadiya ce ma ba ta iya gudun sosai, sai Zahira ta ɗan jira ta. A haka mashin ɗin Murjan ya tadda su. Ta kai hannu ta daki bayan Nadiya tana daga bayan mashin ɗin duk da yana tafiya. Cewa take su tsaya, amma ina, Zahira da Nadiya ƙara gudun suka sadan sun fara hango ƙofar gidansu. Murja kuwa sai kai wa mai mashin duka take akan yayi sauri. Ni kuwa ina fita waje Nasir ya ja ni gefe yana ƙoƙarin min magana. Umma kuwa ta fito daga gida tana zagi na, tana surfa min zagi akan na bar mata ƙofar gida. Da ni kuwa na dage ba zan bar ƙofar gidan ba, wallahi sai an fito min da Nadiya da Zahira. Dukan mu ba wanda ya lura da Sinadiya da ke nufo mu suna tikar gudu. Tun kafin su iso inda suna kwalla mana kira, "Abba, Umma." Muna juyowa suka iso a daidai lokacin da na ga wata mata ita ma ta sauka daga kan mashin din ta damƙo kafaɗin Zahira da ta cala wani uban ihu.
Idan Murja sosai ya rufe
Da santa damƙe Zahira ta faffalla mata mari, ko kaɗan bata lura da Sinasir da ke tsaye ba. Ta ɗaga hannunta da zamar wanka mata mari. Ni kuwa tun daga yanda na gansa a firgice hankali na ya tashi, yanda ta damƙe kafadar Zahira ya sa na yi wani sufa na isa gaban su. Tana ɗaga hannunta na tara marin tare da riƙe hannunta na wani takalar da ƙarfin tsiya. Zahira kuwa ta taso a guje ta ɓuya a bayana tare da ƙanƙami na jikinta na bala'in rawa. Sai a lokacin Murja ta lura da Sinasir da jikinsa ke rawa, shi ma cikin tashin hankalin ganin Sinadiya da Zahira da ke tikar gudu, Murja na bin sa a baya. So masu saurare, bari mu dakata a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.